Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri naku mai farin jini na Muradin Zuciya. Shirin da tashar White Blood Multimedia ke ɗaukar nauyin muku. Zainab Mai Agogo sunana, kuma har yanzu muna cikin littafin Uwar Mijina, wallafar Jamila Umar Janafti. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Suhaima cikin izza da isa ta sauke idonta akan Zahira wacce ke kan gado. Ta cire lafayar jikinta, daga ita sai doguwar rigar shadda. Yarintarta ta fito fili, ƙirjin nan nata fayau babu komai. Ƙura mata ido Ummi ta yi, lokaci ɗaya ta gano kamar ta da uwarta, kamar an tsaga kara. Tuni fuskar Ummi ta canja, ta haɗe rai sosai, tana binta da wani irin kallo na zaki ci ubanki ne. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Zahira kuwa da sauri ta sunkuyar da kai, jikinta ya hau rawa. Ta idanunta suka ciko da ƙwalla tun lokacin da Ummi ta shigo. Kallon farko Zahira ta yi mata gabanta ya faɗi. Ballantana da ta ga yadda take kallonta. Allah sarki, tuni ta fara hawaye. Da hannu ta saka tana sharewa, jikinta kuwa bai bar rawa ba. Yakura da ke tsaye tana kallon abin da ke faruwa. Ita ma cike da tausayi take kallon Zahira. Sannan ta koma ta kalli Ummi. Ta yi ƙarfin halin cewa, "Ai na san muna gidan ɗanki Mu'azzam ne. Kawai mamakin ganinki nake shekaru da yawa fa." Ta faɗa, ita ma bakinta lokacin ya fara rawa. Ummi ta yi murmushin da ya fi kama da na takaici, sannan ta ce, "Eh, haka ne kam Yakura, kwana dubu." Ta faɗa, amma duk da haka idonta na kan Zahira. Yakura ta ce, "Sai alkhairi. Shikenan kin guji Maiduguri ko?" Ta faɗa da sigar zolaya. Ho ho ho, ai nan da nan ran Ummi ya ɓaci. Ta ƙanƙantar da ido ta ce, "Yakura, kika ce me? Na guji Maiduguri?" Ta faɗa bayan ta sakar mata idanunta waɗanda suka fara canja launi. Saya yanzu ne fa ta tuna ta yi ɓaramɓarama. Kafin ta yi magana, Ummi ta ƙaraso kusa da ita tana faɗin, "Ai Maiduguri ita ce garin da duk duniya idan aka ambace ta nake jin kaina cikin baƙin ciki. Wani lokacin ma har na koka. Garin da tunda na saka ƙafata a cikinsa ban ƙara farin ciki ba har sai da na bar shi. Garin da a ciki aka kashe min mijina wanda na so rayuwa da shi, ko da ba mai yawa ba ce. Garin da na shiga ƙunci da takura da halin ƙaƙanikayen rayuwa duk a cikinsa. Yakura, kin manta ke ce kika dinga tallafa min da abin da zan ci a ɓoye ni da ɗana? Kin manta? Na ce kin manta ne?" Ta faɗa lokacin da take zaro ido kuma cikin tsawa. Yakura ta yi kasake kawai tana binta da kallo. Ummi ta damƙe hannun Yakura tana faɗin, "Shine kuma kike tambaya ta na guje ku? Alhali ku kuka fara guje min? Kuka fara ƙyamata ta? Saboda me ni ba zan nisanta kaina da ku ba, kuma na nisanta duk wani ahalina da raɓar ku?" Ta faɗa tana sakin hannunta. Lokaci ɗaya ta saki ajiyar zuciya. Sannan ta juya tana kallon Zahira wacce ta raɓe jikin gado tana faman kuka ta ce, "Yakura, kin yi kuskuren barin Shatima da ya aura wa Mu'azzam ɗiyar Faɗi. Har abada zan ci gaba da kallonta a matsayin muguwar uwarta ce wacce babu imani ko kaɗan a ranta. Wallahi tallahi sai ta ɗanɗani kuɗarta fiye da wanda uwarta ta ɗanɗana min. Wannan alƙawari na ne." Ta gama faɗan hakan sannan ta juya a fusace. Lokaci ɗaya idonta na fitar da ƙwallar baƙin ciki da takaici. Yakuwar da ke tsaye ita ma hawayen take yi ta ce, sannan ta ce, "Suhaima," wanda har sai da Magana da ke tsaye a falo ta jiyo. Cak Ummi ta tsaya, Yakura ta tako zuwa gabanta ta ce, "Ki wa girman Allah Suhaima, ki wa rayuwar marainiyar Allah duba. Kada ki hukunta ta akan laifin da bata a raye lokacin da uwarta ta aikata shi. Ki yafuwa a gare ta don Allah. Wallahi da ina da yarda zan yi da na hana wannan auren, amma babu yadda zan yi ne, illa in baki haƙuri kawai. Don Allah Suhaima, kada ki cutar da Zahira don girman mahaliccinmu." Yakur ta faɗa lokacin take fashewa da kuka. Ita ma Suhaimar cikin kukan ta waigo tana faɗin, "Wallahi ba zan iya ba Yakura, da zan iya da tuntuni na yafe musu.
Amma in dai fuska mai kama da ta Faɗi za ta zauna da ni, to har abada abin zai dinga dawo min duk lokacin da na ganta. Ki yi haƙuri kawai. Tana gama faɗin hakan ta fice tana kuka. Haka ta wuce Magana da ke falo, wanda jikinta ya gama yin sanyi domin ta ɗan jiyo wasu maganganu sama-sama. Hajiya da ke falo ita da Mu'azzam da Shirem wanda suka dawo daga takawa abokin aikin Dr. Shirem. Suka ga Ummi ta fito daga ɗakin Zahira tana kuka mai cin rai, ta haye sama da sauri ta shige ɗaki ta banko ƙofa. Mu'azzam ya yi sauri zai bi bayanta yana faɗin, "Ummi." Hajiya ta ce, "Dawo Mu'azzam, kai ka sani a yanzu Suhaima ba za ta taɓa sauraron ka ba." Ta faɗa ita ma jikinta ya yi sanyi. Cikin sanyi da kasala Mu'azzam ya juyo yana faɗin, "Hajiya, zuciyata ta fara rauni da abubuwan da ke damun Ummi. Ba zan juri ganin kukanta a koda yaushe a kaina ba. Zan sauwaƙe wa yarinyar nan. Kawai idan za su wuce, su wuce da ita kawai," ya faɗa cikin son nuna gaskiyarsa. Hajiya ta kaɗa kai ta ce, "Kul, kada ma ka soma. Haƙuri dai za ku yi daga kai har ita ɗin, domin abin ba zai yi sauƙi ba a yanzu, sai a hankali." Ta faɗa cikin sanyi ita ma. Shirin da ke gefe ya yi ajiyar zuciya yana faɗin, "Kai, ni wallahi lamarin nan har ya fara sa ni ciwon kai." Mu'azzam ya kalle shi kawai ya kaɗa kai ya bi hanyar sashensa, ransa na masa ƙuna. A can ɓangaren su Yakura kuwa, Ummi na ficewa daga ɗakin Magana ta runtuma cikin ɗakin tana faɗin, "Yakura, mun shiga uku wallahi. Ganinta ma ya fi labarinta," ta faɗa cikin mamaki. Yakura kuwa da ƙyar ta iya ɗaga ƙafarta ta ƙarasa ga Zahira wacce ke rakuɓe tana zubar da ƙwalla. Ta rungumo ta tana faɗin, "'Yata, sai dai ki yi haƙuri, domin kin shigo wata rayuwa wanda babu mai fidda ke. Shawara ta gare ki shine sai kin zama mai haƙuri da kau da kai, biyayya da taka tsantsan. Ki bi ta sau da ƙafa don uwar mijinki ce, kuma ko ba komai ita ɗin gwaggwanki ce." Tana faɗa tana share mata hawaye. Zahira ta ɗago da kanta tana kallon Yakura cikin sarƙaƙƙiyar murya ta ce, "Me ya faru ne na ji tana ambaton mamana? Me ta yi mata?" Ta faɗa cikin hawaye. Kallonta Yakura ta yi, wata zuciyar ta ce, "Ki sanar da ita komai domin a yanzu ne ya cancanta ta sani." Gyara zama Yakura ta yi ta fara baiwa Zahira labarin dukkan abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Ta ƙarashe mata da cewa, "Dole ki koyi haƙuri da kawaici. Yana akwai aiki a gabanki sosai." Magana da ke gefe ta ce, "Jama kuwa wallahi," ta faɗa cikin damuwa. Zahira kam da ta daskare a zaune tana jin wani labari mai kama da mafarki. Ta kalli Yakura, hawaye sun wanke mata fuska, ta ce, "Laifin umma na ne da na Baffa ya shafe ni ko?" Ta faɗa cikin sagewa. Sannan ta gyaɗa kai ta ce, "Insha Allahu zan yi kuma zan iya. Zan zauna ko don cikawa Baffa burinsa. Ina fatan ko da zan dawo sai idan Ummi ta gafarta musu abin da suka yi mata." Ta faɗa cikin ƙarfin gwiwa, amma hawaye sun kasa tsaya mata. Mamaki ne ya kama su ganin yau Zahira ta yi magana har ta wuce kalma 10. Lallai abin babba ne. Ƙara yi mata nasiha suka yi da shawarwari, domin gobe da safe suke son komawa. Zahira dai kuka kawai take yi, amma kuma tana nuna ƙarfin hali. A ƙasar ranta kuwa da ta tana kallon da Ummi ke jifanta da shi sai ta ji cikinta ya murɗa. Ummi kuwa tana shiga ɗaki ta faɗa kan gado tana kuka kamar wata ƙaramar yarinya. Babu abin da take tunawa sai yadda suka zo Najeriya tare da Madu da Kamis. Tana marainiya, tana mararin rayuwa mai inganci, rayuwa da masoyinta na har abada. Sai gashi Faɗi da Shatima su suka taru suka ruguza mata dukkan farin cikinta. Tun da ƙafarta ta taka gidan nan bata taɓa farin ciki ba ko da na minti ɗaya. Shi kansa Madin bai samu damar sakewa da ita ba har ya bar duniya. Ko cikin Mu'azzam ma rabo ne kawai daga Allah, amma da haka zai bar duniya ko kwansa bai ajiye ba. Tare da tana kuka sannan ta share hawayenta. Banɗaki ta faɗa ta ɗauro alwala, sannan ta zo ta tada sallar la'asar domin ta gabato. Amma idanunta sun kumburo sun yi luhu-luhu alamar ta sha kuka. Har dare babu wanda ya ji ɗuriyar Ummi. Hajiya ce da Zulaiha ke ta hidima da Siyakura. Ko Mu'azzam tun da ya shiga ɗaki zazzaɓi ya rufe shi. Shirim ne ya je ya duba shi ya yi masa allura. Da yake ya zo da first aid box. Ko sallolinsa a cikin ɗakin ya yi. Gaba ɗaya jikinsa baya masa daɗi. Abinci ma sai da Hajiya ta matsa masa sannan ya ci. Sai yanzu ya ƙara tabbatarwa wallahi Ummi ce mahaɗin rayuwarsa. Fushinta kaɗai dafi ne a gare shi. Haka dukkan zuciyoyi suka kwana babu daɗi. Ummi ta kwana tana kuka da nadamar amincewa da ta yi da auren.
Shi ko Mu'azzam ya kwana cikin zulumi da damuwa da halin da Ummi ke ciki. Shi ba mata amarya yake ba, don tunda suka zo ko ɗakin bai leƙa ba. Ita ko baiwar Allah Zahira har sai Yakura suka yi barci idanunta biyu. Maganganun Ummi kaɗai ke dawo mata akan kwanyarta. Wadda ko muryar Ummi ta tuno sai tsigar jikinta ta tashi, saboda tsabar yadda ta tsoratar da ita. Tana ji a jikinta ƙarshenta ne ya zo, domin yadda ta ga idanun Ummi kwata-kwata babu rahama. To, garin Allah ya waye, da wuri suka rime suka kammala breakfast. Hajiya ta umarce su da su ɗeba su kai ɓangaren Zahira amarya, wacce su ma suka tashi da wuri suka gyara kansu. Bayan sun gyara Zahira, wacce tunda ta tashi ta rasa kuka. Lura da ta yi sai Yakura fa yau a nan za su bar ta tare da Ummi. Ita ma Hajiya suna gama karyawa suka fito domin Shuraim na son zuwa aiki. Lokacin da suka fito za su tafi ne Hajiya ta shiga har ɗakin Ummi ta yi mata sallama tare da yi mata nasiha. Ummi nuna mata kawai ta yi taji. Amma a ƙasar ranta ko sauraron Hajiya ba ta yi ba. Har harabar gidan Ummi ta rako su bayan Hajiya ta shiga gun su Yakura ta yi musu sallama. Su ma suka ce yanzu za su tafi. Mu'azzam ɗin kawai suke jira. Hajiya ta yi wa Zahira nasihohi sosai, sannan ta fito cike da tausayinta. A ranta tana faɗin, "Allah sarki, sun saka yarinya ƙarama a cikin matsala." Suka rime da Sulami har da su a rakiyar. Shishiga mota suka yi, Ummi da Mu'azzam suna zuba musu godiya. Suna tsaye suka zuba hon. Sani mai gadi ya buɗe musu gate suka fice, su kuma suna ɗaga musu hannu. Ummi da ke tsaye ta juya zuwa cikin gida. Mu'azzam da ke bayanta sanye da baƙar jallabiya ya yi saurin binta yana cin mata. Yana faɗin, "Ummina, barka da safiya." Sheƙeƙe ta kalle shi sannan ta ce, "Yauwa," kamar ma ba ta son amsawa. Sannan kuma ta yi saurin yin gaba ta bar shi a baya. Cike da takaici ya bi ta da kallo, sannan ya kaɗa kai zuwa ciki. Ɗakinsa ya wuce kai tsaye ya je ya yi wanka ya shirya. Wani yadi fari mai santsi wanda hatta farar singlet ɗinsa ana gani. Bai saka hula ba ya fito zuwa falon. Kai tsaye ɗakin da aka ajiye Zahira ya tura tare da sallama. Dukkaninsu suna falo. Zahira na zaune a ƙasa sanye da farin hijabi babba ta rufe jikinta. Kuka take ta faman yi. Yakura da Magana suna tsaye da alamun nasiha suke mata. Amsa sallamarsa suka yi suna gaishe shi. Cikin girmamawa ya gaishe su yana faɗin ba su gan shi jiya ba ko? Wallahi suna ƙarasowa zazzaɓi ya rufe shi, sai yanzu ne ya ɗan ji dama-dama. Suka yi masa fatan samun lafiya. Sannan ya kalle su ya ce, "Ba dai kuma kun shirya ba?" Yana faɗa yana kallon akwatinsu da ke gefe. Yakura ta ce, "Insha Allahu kuwa Mu'azzam, mai za mu jira tunda komai ya ƙare, sai fatan zaman lafiya kawai." Jin haka ya sa ya jinjina kai yana faɗin, "To haka ne, ku fito ku yi sallama da Ummi. Yanzu direba zai kai ku tasha ya saka ku a cikin mota." Jin haka ya sa Kura cewa, "Yauwa, dama kuwa yanzu nake shirin yi maka magana, za mu kai Zahira gunta bisa al'ada." Mu'azzam na jin haka, to kawai ya ce musu ya fice, wanda tun da ya shigo kallo ɗaya wa Zahira ya kau da kai. A ransa yana mamakin kamar mai ciwon kuka. Duk lokacin da zai ganta tana cikin kuka. Ganin ba damuwarsa ba ne ya sa ya kau da kansa yana wani basarwa. Yana fitowa falo ya ci karo da Ummi zaune a kan ɗaya daga cikin kujerun falon. Ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana girgizawa. Fuskar nan tata babu annuri ko kaɗan. Kallo ɗaya Mu'azzam ya yi mata ya ɗauke kai saboda yadda gabansa ya faɗi. Yana fatan kada Ummi ta gwada hali a gaban su Yakura. Suko suna fitowa Yakura rungume da Zahira. Ganin Ummi zaune ya sa ta ce, "A, ashe ma kina nan," ta faɗa lokacin da suke ƙarasawa. A ƙasa suka zaunar da Zahira kusa da ƙafar Ummi, wacce ta zabura ta janye ƙafarta tana faɗin, "A, kar ki taɓa ni," ta faɗa lokaci ɗaya tana matsawa. Mu'azzam da ke tsaye ya kalli Ummi ya langwabar da kai. Ta ko banka masa harara wanda dole ya kama hanyar ficewa. Yana ƙoƙarin kiran Osha da wayar da ke hannunsa. Murmushin yaƙe Yakura ta yi sannan ta ce, "To Suhaima, mu za mu yi harama don kin san garinmu da nisa. Ga amanar Zahira nan, kin dai san ko bata auri ɗanki ba, ya take a gurinki ko? To mu dai mun damƙa miki amanarta. Kowane irin riƙo kika yi mata wannan ya rage naki. Ke kuma Zahira ki yi mata biyayya kin ji? Uwa take a gunki, ko ba dan kina auren ɗanta ba. Allah ya baku zaman lafiya." In kun ce tak to Ummi ta tanka, sai ma ƙara volume ɗin talabijin da ta yi.
Tana yi tana kaɗa ƙafa. Magana da Yakura suka kalli juna, sannan suka miƙe jikinsu a sanyaye. Yakura ta ce, "To Suhaima, Allah ya ƙara gana mu, don Allah a ƙara haƙuri. Zahira dai yarinya ce," ta faɗa cikin karaya. Jin sun miƙe ya sa ita ma Zahira miƙewa tana kuka, ta maƙalƙale su tana faɗin, "Zan bi ku, kada ku bar ni a nan, ban saba ba." Mu'azzam da ke tsaye a bakin ƙofar falon tun ɗazu, lokaci ɗaya ya ji tausayin yarinyar ya kama shi. Barin ma yadda take ta faman kuka tana kar su bar ta a nan. Ummi da ke zaune ta ƙwala wa Karime kira. Da hanzari Karime ta fito tana faɗin, "Ga Hajiya." Ce mata ta yi ta je ɗakinta, a kan side drawer za ta ga kuɗi da wata leda, ta ɗauko mata. Da hanzari Karime ta tafi ɗakin, babu jimawa sai ga ta da rafar kuɗi 'yan dubu-dubu har guda biyu, da leda cike da kaya. Duka ta haɗa ta miƙa wa Yakura tana faɗin, "Mun gode sosai da cika alƙawari, ga wannan babu yawa, ki yi amfani da shi." Yakura ta ce, "Suhaima, har da wani ɗawainiya?" Murmushi Ummi ta yi ta ce, "A'a, ba ɗawainiya ba ne. Kin san alheri danƙo ne, baya faɗuwa ƙasa banza. Alherin da kika yi gare ni har yau wallahi na kasa mantawa da shi." Godiya Yakura ta yi mata. Mu'azzam ne ya yi gyaran murya yana faɗin, "Direba fa ya iso. Tun ɗazu ku yake jira." Jin haka ya sa Karime ɗaukar musu kayan zuwa farfajiyar gidan. Ai Zahira da ta ga da gaske ne tafiya za su yi, sai ta ƙanƙame su tana kukan za ta bi su. Tun Yakura na lallashinta har ta gaji. Ummi da ke gefe takaici ya cika ta. Bata san sadda ta ce ke cikin tsawa, da hanzari ta ɗago jajayen idanuwanta tana kallonta. Harara ta sakar mata ta ce, "Dawo ki zauna, makira. Ai zama ya zama dole tunda har kika yarda aka ɗaura auren," ta faɗa tana nuna mata hannu. Jikin Zahira na rawa ta saki Yakura, hawaye na bin fuskarta. Ta koma ta zauna. Su ma cikin hawaye suka bi ta da kallo. Lokaci ɗaya suka ɗaga mata hannu suna faɗin, "Sai wani lokacin yana." Da sauri suka juya, barin ma Yakura da kuka ya zo mata. Har suka fice daga falon ba wanda ya ƙara waigowa. Suna fitowa an saka kayansu a mota. Sallama kawai suka yi da Mu'azzam bayan ya ba su 50,000, ga kuma kuɗin motar da ya ba wa Osha, ya ce ya tabbatar ya saka su a cikin mota. Cike da kewa da tausayi mai girma a zuciyoyinsu, motarsu ta fice daga cikin gidan. Shi ma ya daɗe a tsaye jikinsa a matuƙar sanyaye. Sannan ya ja jiki ya koma falon. Yana shiga ya ga Zahira durƙushe a gaban Ummi, ko ƙwaƙƙwaran motsi ta kasa yi. Ita kuma Ummi tana kaɗa ƙafa, ita kaɗai take huci. Ganin haka ya sa ya silale zai shige ɓarayinsa. Sai ji ya yi Ummi ta kira shi cikin kakkausan murya ta ce, "Ibrahim." Ƙarasawa kusa da shi ta yi, lokaci ɗaya kuma ta kafe shi da ido. Saurin basarwa ya yi da razanar da ya yi yana faɗin, "Wallahi Ummi, wani fayil ɗina na manta shi ya dawo da ni," ya faɗa yana ɗaukan fayil ɗin. Kallonsa ta yi kamar za ta tanka, sai kuma ta fasa. Kan kujera ta koma ta zauna ba tare da ta yi magana ba. Shi ma ficewa ya yi yana faɗin, "Sai na dawo Ummina." Da leɓe kawai ta amsa masa tana raka shi da ido. Zahira ko tana shiga ɗaki ta saki ajiyar zuciya. Lokaci ɗaya kuma take sakin murmushi da ta tuna sanda ta yi wa Mu'azzam wurgi da fayil saboda tsabar tsoron Ummi. Kan kujera ta faɗa tana lumshe ido, tana tuno fuskar Mu'azzam lokacin da ya sakar mata idanunsa. Lokaci ɗaya ta ji wani yanayi yana shigarta. Ba ta son kallon idanunsa saboda suna rikita ta ainun. Ƙara gyara kwanciya ta yi tana lumshe ido har bacci ya kwashe ta ba tare da ta sani ba. Sai wajen azahar ta farka, gabanta na faɗuwa. Kada a ce Ummi ta neme ta. Sallah kawai ta yi ta fito falon. Ilai kuwa da Ummi ta ci karo zaune a falon. Cikin rawar jiki ta zube tana gaishe ta, Ummi ta bi ta da kallo mai kama da harara. Sannan ta ce, "Ke dama kina ciki tun ɗazu? Uban wa kika bar wa sauran aikin?" Zahira ta yi saurin cewa, "A'a, sallah na shiga na yi Ummi." Ta faɗa zuciyarta na tsinkewa. Tsaki Ummi ta yi sannan ta kau da kanta. Ganin haka ya sa Zahira miƙewa ta wuce kicin. Ummi ta bi ta da wani kallo, takaici na ƙara turnuƙe ta kamar ta tashi ta shaƙo ta take ji. Gyara zama ta yi tana faɗin, "Allah ya isa Shatima, cuta kam ka gama cuta ta wallahi." A ranar tare da su Karima ta wuni, sai da magariba ta yi sannan ta tafi ɗakinta, ta ɗaura alwala ta yi sallah, da yake ta ci abinci da su Karime. Kallo ta ɗanyi kafin a kira sallar isha. Tana idarwa ta bi lafiyar gado saboda ta gaji sosai.
Washe gari ta kama Juma'a. Tun jiya Ummi ta faɗa masa yau Zaria za ta je ta duba Hajiya da kuma yi mata bangajiyar biki. Tun safe ta kammala shirinta. Osha ya yi wa waya akan ya zo ya kai Ummi, da yake yau ba zai fita ofis ba. Har Ummi ta tafi, Zahira na ɗaki bata sani ba. Domin tun da ta tashi ta yi sallar asuba ta koma wani bacci mai nauyi ya ɗauke ta, wanda ta kasa tashi sai wajen ƙarfe 9 ta farka. Tana salati, gabanta ko ba ƙaramin faɗuwa ya ba saboda tsabar tsoron Ummi. A gurguje ta yi wanka, ta saka riga da skirt na wani lace ja da baƙi. Hijabinta ta saka ta fito falon. Ganin ba kowa ya saka ta sumsum ta wuce ɗakin su Karime. Suna ganin ta suka hau gaishe ta. Ta amsa tana faɗin, "Yau na makara. Allah ya sa Ummi bata neme ni ba." Kallonta Karima ta yi sannan ta ce, "Shakuruminki ‘yata. Yau Ummi tafiya ta yi. Zaria ta je tun safe." Wani siririn ajiyar zuciya Zahira ta sauke, ran ta yi mata sanyi. Sai ta ji ta samu nutsuwa. Nan ta shige cikinsu suna ta faman hira. Tashi ta yi ta hau sama ta gyara wa Ummi ɗaki. Sannan ta sauko ta fara ƙoƙarin gyara falon. Tana cikin goge tibin da ke jikin bangon falon ne ta ji gyaran muryarsa, wanda ita tuni ta ba da amanna ga aikin da take yi. Saurin juyowa ta yi sai ta ci karo da shi cikin riga da wando. Kansa babu hula, ƙafafunsa ma wasu takalma ne buɗaɗɗu, hannunsa ɗaure da agogo. Duka idanunsa ya sakar mata a yayin da duka hannuwansa ke cikin aljihun wandonsa. Ganin ya tsaya yana kallonta ya sa ta yi saurin duƙawa tana faɗin, "Ina kwana ya Mu'azzam?" Kallonta ya yi cike da mamaki sannan ya ce, "Wa ya saka ki wannan aikin?" Ya faɗa muryarsa na nuna alamun bai ji daɗi ba. Dukar da kai ta yi sannan ta ce, "Ni na saka kaina," ta faɗa cikin dakewa. Ƙura mata ido ya yi, ta yi saurin dukar da kan nata, saboda yadda take jin idanunsa a kanta. Ɓata rai ya yi sannan ya tako zuwa kan kujera, ya zauna yana ƙwalawa Karima kira. "Baba," ya faɗa cikin muryarsa mai amo da burgewa. Dama haka yake kiran Karime da Baba. Karima da ke ɗaki ta amsa ta fito jikinta na rawa. Ganin Zahira durƙushe a gaban yallaɓai ya sa jikinta ya fara rawa. Ita ma durƙushewan ta yi tana faɗin, "Gani ranka ya daɗe. Allah ya sa ba laifi na yi ba." Kallonta ya yi fuskarsa babu wasa ya ce, "Baba, wane ne ya saka yarinyar nan goge-goge?" Ya faɗa yana kallonta. Dururu cewa ta yi ta ɗago tana kallon Zahira wacce ta yi mata wiki-wiki da ido. Sannan ta dukar da kai ta ce, "Ni fa na saka kaina. Ko mama?" Ta katse Karime lokaci ɗaya tana ƙyafta mata ido. Karime ta ce, "Eh, eh, haka ne, ita ta saka kanta, wai ta gaji da zama haka." Ta faɗa tana dukar da kai saboda ba ta son kallon fuskar yallaɓai ballantana ya gane ƙarya ta yi. Shi ko tuni ya gano su, har ƙyafta mata idon da ta yi yana lura da su. Murmushin gefen baki ya yi sannan ya ce, "Ok, to yanzu Karime ki karɓi aikin ki ƙarasa. Kuma daga yau kada ku sake bata wani aiki mai nauyi, saboda bata yi girman da za ta ɗauka ba." Ya faɗa yana basarwa. Da to Karima ta amsa sannan ta karɓi aikin ta fara ƙarasawa. Shi ko wayarsa ya fito da ita ya ɗau latsawa. Ita ko tana gefe kanta sunkuye tana wasa da adon las ɗin da ke jikinta. Ta wutsiyar ido yake kallonta, a ransa yana mamakin wayo da kuma hankalin yarinyar. Ya sani sarai Ummi ce ta bada umarnin ta dinga yin wannan aikin, amma har ta san ta rufe ba ta so ya ji. Lokaci ɗaya ya ji yarinyar ta burge shi matuƙa kuma ya yaba da hankalinta. Suna zaune jigum har Karime ta gama abin da za ta yi ta fice. Ganin fitar Karime ya sa ita ma ta miƙe sumsum za ta koma ɗaki. A zatanta baya kallonta, hankalinsa na kan waya. Kawai ta ji ya ce, "Ina za ki? Ai ban sallame ki ba. Dawo nan ki zauna." Ya faɗa idanunsa na bisa wayar. Jikinta a sanyaye ta dawo ta zauna. Amma kan nan na sunkuye. Kallonta yake ta wutsiyar ido tsaf, lokaci ɗaya ya ƙare mata kallo. Doguwa ce siririya, ba ta da ƙiba. Fuskarta doguwa ce mai ɗauke da matsakaitan idanu. Sai ɗan bakinta daidai misali. Babu abin da ya fi burge shi da ita sai zanenta na bare-bari da ke gefe da gefen kumatunta. Sun yi masa kyau sosai, har bai san lokacin da ya shagala da kallonta ba. Har sai da ta ji daga jikinta ana kallonta, ta ɗago karab suka haɗa ido da shi. Ƙura mata ido ya yi, ita ma sai ta ji ta kasa ɗauke idanunta daga kan nasa. Ta ji kamar wani abu ke zagaye duk ilahirin jikinta. Idanunta tuni suka fara tara ƙwalla. Saurin kau da kanta ta yi, zuciyarta na tsinkewa. A ranta tana faɗin yana da kyau.
Murmushi ya yi sannan ya kalle ta ya ce, "Ya kewar gida? Na san kina kewar su ko?" Cikin sanyin murya ya furta hakan. Jin haka ya sa ta ɗago tana kallon sa. Murmushi ta ɗan sakar masa kawai, bata yi magana ba. Kallonta ya sake yi ya ga tana murmushi ita kaɗai. Shi ma murmusawa ya sake yi sannan ya ce, "Ina fata yanzu dai kin daina kuka ko? Tunda nan ma ai gida ne. Ga ni, ga ni, ga kuma Ummi. Dukkan abin da kike buƙata ki tambaye mu, za mu yi miki, kin ji?" Ya faɗa idanunsa na kanta. Ita kuwa ɗagowa ta yi ganin yana kallonta. Hakan ya sa ta gyaɗa masa kai kawai ta ɗan sake yin murmushi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.